Ganin ai hukumomi ne suka kama su, kamar akwai alaƙa dama da an je kotun ne aka tsare su.
To, yawanci gaskiya ba haka ba ne. Domin abin da yake faruwa shine daga mutum ya rubuta wani abu ko a shafin sada zumunta, sai a zo a kama shi. Idan aka kama shi, yawanci 'yan sanda ake amfani da su a ɗebi mutum a je a kai shi a rufe shi, ko kuma a yi masa barazana. Yanzu ita wannan yarinyar da aka kama ta ma yi zargin cewa an yi ta mata barazana da fyaɗe da sauransu. To kaga wannan ba daidai ba ne. Idan har gwamnati tana, gwamnatin Sokoto ko gwamnatin ina ne, tana zargin cewa wannan yarinya ta yi ɓatanci, su je su shigar da ƙara a kotu. Kotu ta tura mata sammaci ta gurfana a gaban alƙali. Ba ta isa ta ce ba za ta gurfana ba. Idan ta yi laifi, a mata hukunci bisa doka. Idan ba ta yi laifi ba, alƙali ya yi watsi da ƙarar, a ce mata ta tafiyarta. Amma abu mafi muhimmanci ni a ganina shine cewar babu yadda.